Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa cikin wannan class ɗin da muke gabatarwa na Microsoft Access. Kamar yadda kuka sani, karatun da muka yi jiya mun buɗe sabon database ne, muka nuna yadda ake creating ɗin table da abubuwan da suka shafe shi. Wanda a ciki har muka koyar da abin da ya shafi table, calculated field, muka yi query, sannan muka yi concatenation, wanda dama mun ce bari mu yi shi recap ne domin waɗanda ba a fara karatun Access ɗin da su ba su san me aka yi. Asalin class ɗin da muke yi na Access ɗin, muna ƙoƙari ne creating ɗin inventory management system. Wannan ana kiran suna ERD diagram ko kuma ER diagram, wanda yake nufin entity relationship diagram, wanda a ƙarshe shine abin da muke sa ran tables ɗinmu gaba ɗaya, tables ɗinmu da za mu yi, da kuma yanda muke son shi wannan ER diagram, yanda muke son shi wannan inventory software ɗin ya zama. Na buɗe wannan ne domin mu ƙara samun picture na abin da muka yi. A za mu buɗe Access ɗinmu, je start, mu shiga show less, mu buɗe Access. Za mu yi amfani da wannan DC Enterprise ɗin nan. In ba a manta ba, a karatunmu na baya mun yi creating ɗin categories, muka yi creating ɗin products, muka yi creating ɗin suppliers, muka yi creating ɗin customers. Along the way muka samu yanda za mu yi creating ɗin states da local government, sai users. Wannan shine inda muka tsaya a karatunmu na shi wannan inventory software. Muna buƙatar duka mu teburan mu. Muna buƙatar duka mu teburan mu. Ba don saboda komai ba, don saboda komai ya ga mu ga ya cika yanda ya kamata. To yanzu table ɗin da za mu yi table ɗin purchases. This time around, bari mu table ɗin ta hanyar yin advance ɗin table. This time around, ba za mu zo mu ce za mu yi creating table ba, mu ce za mu shiga table design. Me yasa? Saboda mun yi amfani da table design ta fanni daban-daban. To yanzu bari mu ɗan motsa ta wannan table ɗin da yake sa mana lokacin da ka creating ɗin sabon database. Ai zai baka table 1 ko? To bari mu yi amfani da shi domin shine hanya advance kuma hanya da za mu nunnuna waɗansu features ɗin da mutum zai iya yi amfani ba tare da sai ya shiga cikin design view ba. Farko zaka taɓa wannan ne, zaka taɓa wannan table ɗin. Kana taɓa shi zai baka wannan table 1. In ka sake creating wani irin shi zai baka table 2. Idan muka duba za mu ga ya bamu table 1. Sannan za mu ga contextual tab ɗin ya ƙaru. Duk abin da kake yi in ka taɓa wani abu a cikin Access ko a cikin Microsoft application zai ƙara maka tab. In ba ku manta ba, muna da tab ɗin home ne zuwa help, amma yanzu kun ga wani ya ƙaru. Me yasa wannan ya ƙaru? Saboda mun yi creating ɗin sabon table. Wannan table ɗin ba shi da suna. Automatically ya fara baka sunan, wato abin da za mu ce ma ID. Wannan ID ɗin ba haka muke son mu saka shi ba. Muna son mu sa mai purchase ID. Saboda haka yanzu ya riga ya sa mana ID. Ya za ka yi? Za ka yi right clicking ne sai ka ce rename, rename field. Za mu saka purchase ID. To mun canza mai suna zama purchase ID. Automatically in kai creating din table ta wancan gurin, ka ce create, ka ce table, ba table design ba, zai fara sa maka suna ID, domin kun san shine farkon abin da ake fara sawa wanda zai ba da serial number a jikin shi. Abu na biyu, muna buƙatan wannan supplier ɗin nan. Muna da table ɗin supplier, so da haka muna buƙatan mu sa supplier ID FK. So da haka muna buƙatan supplier ID FK. To ya za yi mu ƙara field a nan gurin? Wannan field ɗin gashi mun sa shi. Za ka zo ka taɓa nan gurin ne sai ka zaɓi abin da kake so ka yi. Yanzu wannan muna son mai relationship ne. Kun ga a can gurin yana nuna maka look up kawai, look up wizard.
Amma a nan gurin ya canza, ya fara koya maka cewa za ka yi amfani da lookup and relationship. So haka sai ka taɓa shi. Muna son mu ƙulla alaƙa tsakanin wannan tebur ɗin namu da wannan, amma kar ku manta ba mu saving ba. Shi kuma in za a yi relationship, dole yana buƙatar sai an yi saving. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma za mu iya yi kamar yadda muke yi a baya. So da haka za mu ce tunda muna son mu ƙulla alaƙa da wannan supplier ɗin ne da wannan, sai mu ce next, sai mu taɓa table ɗin mene? Suppliers. Sai mu ce next, sai mu shigo da company name muke son mu shigo da shi. Za mu shigo da company name domin muna son mu san sunan kamfani ne, kamfani kaza su ne suka yi mana supply ɗin kaya iri kaza. Sai mu ce next. Za mu yi sorting ɗin shi by company name. Za mu yi sorting ɗin shi by company name, sai mu ce next. Gashi ya gaya mana kamfani ɗaya ne ke cikin shi. Sai mu ce next. Ya ce wani suna zaka bashi. To a nan gurin, tunda can gurin kana yin shi professionally ne, a nan gurin ne zaka ba field ɗinka suna. So da haka za mu ce mai sunan shi supplier ID, in ƙara da FK ɗin nan da nake ƙara. Sai in ce mai enable integrity. In an sa kaya a cikin nan gurin har aka ɗauko supplier, to kar ya bari a goge supplier ɗin sai an goge kaya a nan gurin. Haka ake buƙata. Sai mu ce finish. To yanzu kun ga yana buƙatan a save ɗin table ɗin. So da za mu ce ma table ɗin mu sunan shi TBL purchases. Shikenan, mun bashi suna. Gashi yanzu ya sa ya yi highlighting ɗin wannan in case kana can ka canza mai suna. In ba ma son mu canza mai suna, sai mu ƙyale shi. Sai mu ce muna buƙatar mu san wani user ne ya shigar da record ɗin nan. Tunda muna maganar purchases ne, an sai kaya. To muna da number kayan farko da aka siya, kayan wani kamfani ne, sannan wani ma'aikaci ne ya sai da kayan. Dole kana buƙatar ka san wannan saboda kai keeping ɗin record ɗinka. Shi ma ya zami? Za mu zo mu ce mu taɓa wannan click to add. Mene? Click to add. Shi ma za mu ce muna buƙatar, tunda muna buƙatar user ID, ba mu buƙatar mutane su rubuta user ɗin, muna buƙatar shi user ɗin a san wane ne ya shigar da shi. So da haka za mu ƙara taɓa look up a relationship, mu ce next, next. Sai mu ce muna buƙatar table ɗin users. Sai mu ce muna buƙatar user, full name ɗin user, full name ɗin user. Sai mu ce next. Shi ma mai sorting ɗin shi, mu ce next. Shikenan, mu ce next. Shi ma mai enable ɗin integrity, mu yi shi. To gashi nan ba mu bashi suna ba. A nan gurin zan iya bashi suna in ce user ID, in ƙara da FK domin mu gane cewa wannan foreign key ne, daga wani gida muka shigo da shi. To sai invoice number. Muna son mu sa invoice number. To zan yi clicking ɗin nan gurin, tunda number muke so mu saka, invoice kuma kun san ta ɗauki tankace ne da maybe a sa INV 001 ko kuma ka sa wani jagwalgwalan kuɗi da kuke sawa na kamfani, ko ba haka ba ne? So da ka sai mu sa text a nan gurin. Kawai zaka zaɓi text ne. In ka zaɓi text, shikenan, sai ka wannan. To a nan gurin, shin ya kamata a ce za mu ba da receipt na supplier? Ya kamata a ce ba mu da invoice number? Dole muna da invoice number ko? To kaga a nan gurin, to shine za ka zo ka faɗa. Field properties ɗinka su ne a nan gurin. Saboda haka abu na farko da za mu kalla a cikin properties ɗin nan, shi wannan invoice ɗin rubutu nawa muke so ya mana? Kun gani a nan gurin ya ce zai rubutu 250. Let's say a ce invoice ɗinmu ba zai wuce 11 character ba. Kaga a nan gurin mun sa shi ya zama 11 character. Sannan za mu iya zuwa, duk da dai ba mu canza mai suna ba, za mu iya zuwa kuma nan gurin inda aka ce field validation, za ka sa mai required. Kai ticking ɗin nan gurin cewa wannan gurin wajibi ne a yi rubutu. Kun tuna inda muke sa required? Yawwa. Sannan kuma unique. Me amfanin wannan unique? Unique shine kada a sami invoice iri biyu. Sai mu taɓa nan gurin, ramin ya zama unique. Shikenan, yanzu za mu yi right clicking mu canza mai suna. Taɓar mu ce mai sunan shi invoice number. Shikenan, mun gama da wannan. Sai purchase date, wace rana aka sayi abu? Za mu taɓa nan gurin, sai mu ce muna buƙatar date and time, sai mu taɓa shi. Shi ma muna buƙatar ya zama required, amma ba za mu ce mai ya zama unique ba. Muna buƙatar ya zama required amma ba ya zama unique ba. Za mu gyara shi, Mu ce sunan shi mene? Sunan shi purchase date. Then sai next, muna buƙatar total amount, that is zama mana currency. Total amount. Shi ma za mu taɓa shi. Duk inda kake son kai gyara, za ka taɓa shi. Misali, ka ce mai required. Total amount ba zai zama unique ba, ba zai zama wannan ba, zai zama dai kawai akan yanda aka bar shi. Total amount. So da haka muna buƙatan kuma muna buƙatan notes in case ko akwai wani abun da za a yi rubuta na sharhi da sauransu. Za mu sa long text. A nan gurin za ku ga kuna da short text, kuna da long text, kuna da rich text. Me bambanci tsakanin wannan long text da rich text ɗin? Wannan rich text ɗin za ku ga ya nuna muku A ɗin da A capital letter da A small letter ta ɗan lanƙwashe. Wannan yana gaya muku cewa zai iya accepting da irin su bold, su italic, su underline, su waye da sauransu. Za a iya samu. To za mu zaɓi wannan. In muka zaɓi wannan, za mu ce muna buƙatar notes. Ba required ba ne, bai zama required ba, bai zama unique ba, ba mu da buƙatar wannan. Mun riga mun gama da wannan table ɗin. Next table ɗinmu shine na purchase item, kayayyakin da aka siya. Kayayyakin da aka siya. So da haka shi ma za mu kulle wannan, sai mu shiga ina? Create, sai mu ce mene? Table. Kai tsaye ya fara bamu mene. So da haka ya za mu right clicking, mu canza shi, mu canza mai suna da zama purchase item ID. Sai mu sa, sai mu purchase wannan. Muna da table purchases ko shi muka yanzu ko? So haka za mu kulla alaƙa tsakanin su. Mu je next, mu je next, mu shiga purchases, mu shiga next. Invoice ɗin kawai muke buƙata, muna buƙatar invoice ɗin shi, saboda idan kuka duba za ku ga a cikin shi babu suna, babu komai. Invoice ID ɗin kawai muke buƙata, invoice ID ɗin muke buƙata. Sai mu ce mu shigo da shi, mu ce next, mu sorting ɗin shi by invoice number, mu ce next. Daman babu komai a cikin shi, mu ce next. Mu ce muna buƙatan purchase ID, mu ƙara sa FK don ɗalibai su gane. Mu yi enabling ɗin shi, mu ce finish. Sai mu ba shi suna, sunan shi TBL purchase items, kayayyakin da aka siya. Me amfanin wannan? Duk invoice ɗin da muka bayar, ba za mu ba da kayan da aka siya ba? Za mu ba da kayan da aka siya ko? To kayayyakin da aka siya kuma ƙarƙashin shi, shi na zo kan wannan. Misali, mutum ne ya zo ka ba shi receipt. Ai a receipt ko za ka rubuta wane na address kaza ya sai kaya na 100,000 kaza, ko za ka ba shi receipt. Invoice ɗin shi kuma shine zai ɗauki misali ya sai abu kaza guda kaza, ya sai abu kaza guda kaza, ya sai abu kaza kaza. To wannan ɗin da muke kayayyakin da aka siya ɗin ne, purchase item, kayayyakin da aka siya. Mun gama da wannan. Next za mu yi product ID. So da za mu haɗa table ɗinmu da product. Ina product ɗin? Ga product ko? Za mu haɗa su. So da shi ma za mu yi lookup relationship. Mu ce next. Products, mu ce next. So da haka muna da buƙatar product name. Sunan product muke buƙata. San sunan product. Mu je next. Mu ascending ɗin shi shi ma by name. Mu ce next. Product ID FK. Za ku ga muna ta harhaɗa tebura ne. Mu enable ɗin integrity. Mun gama da shi.
To duk teburin da muke son ya zama required, yanzu misali kamar yanzu wannan, muna buƙatar dole a sa mana invoice ID, muna buƙata. So da haka za mu zo mu ce mai required, amma ba unique ba. Ina fata an gane, saboda ai za a yi ta maimaita shi. Shi ma wannan product ID ɗin nan muna buƙatar shi ya zama required, amma ba unique ba. So da za a iya samu a cikin nan mutum ya sai, wani ya sai product iri ɗaya da wancan, wani ya sai product iri ɗaya da wancan. In ka sa ramukan nan suka zama unique, ana nufin cewa fa in aka ce an sai misali kaman laptop HP misali Pavilion misali, to kana ƙara siyan ta kuma a kamfanin. Hakan ya yiwu? Ba zai yi ba. To abin da ka san za a iya maimaitawa many, to shi ba za ka iya ce mai ya zama required, amma ba ya zama mene ba, unique. Amma kun ga gurin invoice a can gurin da muka yi gurin purchases, kaga da yake invoice iri ɗaya za a ba da a gidan, to ba mu yadda a maimaita wani invoice ɗin ba. Shi yasa muka ce a gidan nan in an ba da first invoice, to kada a ƙara yadda da wani first invoice, sai kuma second invoice. Ina fata an gane. Next shine misali kaman quantity ɗin da mutum ya siya. Quantity zai zama number ne ko? Quantity number zai zama. Kuma wajibi ne mutum ya gaya mana quantity ɗin da ya siya. Wajibi ne ya gaya mana quantity ɗin da ya siya. Aha. Sai kuma unit cost. Nawa ne ake sai da product ɗin? Unit cost za mu yi amfani da mene? Currency. Misali unit cost. Sai subtotal. Subtotal a nan gurin muna son yawan da aka siya a nan gurin a times ɗin shi by wannan. So da haka me za mu yi amfani da shi? A nan gurin me za mu yi amfani da shi? Akwai shi a nan? To masha Allah, gashi. Sai ka ce calculated field na currency za ka yi. Kaga a nan gurin ya nuna maka in advance. Kaga da calculated field kawai ne, amma a nan gurin sai ce maka mene? Text za ka calculating, number za ka calculating, currency za ka, sai mu ce currency za mu calculated field. So da haka yanzu muna son mu yi calculating din quantity times, sai ka amfani da asterisk, ina fatan gane, times mene? Unit cost. Sai ka ce okay, sai zama mene? Subtotal muke so. Da haka yanzu mun riga mun gama da wannan table ɗin. So da haka yanzu ana ta ƙulla alaƙa tsakanin teburan ne. Yanzu wannan table ɗin na purchase items, wannan na purchase items ɗin nan, idan kuka duba za ku ga an haɗa shi da purchase table. That is wannan table ɗin kenan. Sannan an haɗa shi da product table, wannan kenan. In ka shiga cikin purchase, in ka shiga cikin gurin purchases, za ga shi kuma an haɗa shi da supplier, an haɗa shi kuma da mene? User. To kaga inda ER diagram ɗinmu zai ta haɗuwa kenan. Zai ta haɗuwa, za ka ta ganin wannan gidan an haɗa shi da wannan, wannan gidan an haɗa shi da wannan, wannan gidan an haɗa shi da wannan. Table ɗinmu na takwas shine sales, table ɗin da siye da siyarwa. Za mu je create, za mu ce muna son table ko? A ba wannan ba, wannan tsohon yayi ne ko? Mu ce wannan table ɗin za mu right clicking mu canza shi don ba mu san ID. Me yasa nake canza mai suna? Saboda idan muka zo muka fara yin union, za ku zo ga yadda za mu fara yin union tsakanin tebura. Mu haɗa wannan table da wannan table ɗin, mu haɗa wannan, mu haɗa wannan. In ka bar sha ID ID kawai ba tare da kana canza musu suna ba, to sai ka rasa ID. Wannan ID ɗin na purchase ne ko na user ne ko ne, amma tunda kana sa musu user ID, purchase ID, product ID, sales ID items, ina fata an gane, duk kana saka musu sunan asalin table ɗinsu, to zai baka sauƙi gurin identifying ɗinsu idan ka tashi yin gyaran. Saboda haka muna buƙatar mu sa user, mu sa sales ID, mu sa sale ID, sai customer. Muna buƙatar customer ID. Ai muna table ɗin customer ko?
Za mu zo za mu taɓa wannan lookup, amma this time around, tunda muna yin abu in advance ne, ba za mu yi lookup ba a nan gurin. Ko kuma dai bari mu yi shi, in muka zo karatu advance ɗin sosai ba matsala. Za mu ce next, sai mu taɓa table ɗin mene? Customer ko customers. So da haka muna buƙatar sunan customer, muna buƙatar phone number ɗin shi, don sunan customer zai iya yiwa ya zama iri ɗaya. So da haka muna buƙatar sunan customer da phone number ɗin shi. Zan nuna mana yadda za mu yi dealing da wannan sunan customer, ya nuna mana sunan customer, ya nuna mana phone number ɗin shi, saboda zai iya yiwa a samu Salisu Hassan a cikin customers ɗinka da yawa, ko a sami Ibrahim, ko a samu Musa, ko a samu Fatima da yawa. To me zai bambanta? Phone number. Dan lokacin da muke yin registration mun ce phone number ɗin mai zama mene? Unique. Kada wani ya maimaita phone number. Saboda haka zai zama mana da shi, zamu ce mai zamu yi sorting ɗin shi by name. Mu ce next. Kun gani, gashi Hawa Wahadi Ashara ga number wayanta, Musa Anka ga number wayan shi, Salisu Hassan ga number shi, Yusuf Jada ga number shi. Saboda haka za mu iya ganin abubuwan guda biyu, ba sai mun sha wahala ba. Saboda haka sai mu ce next. Shi ma sai mu enable integrity, za mu canza suna a nan gurin zuwa customer ID FK. Shi finish. Sunan table ɗin shi TBL sales. TBL sales. To muna buƙatan user ID. User ID shine wani ma'aikaci ne ya shigar da record ɗin nan. Lalle muna buƙatan shi, mu san wani ma'aikacinmu ne ya shigar da shi. Muna buƙatar lookup, mu taɓa table ɗin users, mu ce next, mu shigo da full name ɗin shi, mu ce next, a yi sorting ɗin shi by use full name ɗin shi, mu enabling, mu ce users ID, mu ƙara FK ko mu ce finish. Mu dawo cikin field ɗinmu, lalle zama mana required, customer ma ya zama mana required, kamar yadda muka sa wannan ya zama mana required. Sai invoice number. Shi za mu sa short text, mu sa shi ya zama mana required. Right clicking. Sai muna buƙatar ranar da aka sai da kayan. Shi ma ya zama mana required. Mun gama da wannan table ɗin na sales. Muna buƙatan total amount, gaba ɗaya kuɗin da aka sayi kayan. Muna buƙatan currency, total amount, shi ma ya zama mana required. Sai muna buƙatan payment status. Payment status, this payment status bari mu sa shi a matsayin lookup, ordinary lookup. Misali kaman paid, processing, misali up, mu sa misali kaman paid, deposited. Kun gane? Sai kuma me ake sa a kasuwanci? A banda sa successful ba shi bane muke so, status ɗin kawai muke so mu sa. So da haka za mu yi amfani da lookup, sai mu typing din next. Mun ce muna son mu sa paid. Bari mu fara sa paid. Sai mene? Deposit. Aha, deposit and balance za a sa ko deposit kawai?
Wato in ya bada balance ko in ya yi balancing. Aha, sai ko me? Eh, cash da bank ya bada cash. A ai muna son mu san status ne, ya biya ko ya yi deposit ne ko ya yi balancing ne, ko ba haka bane? Mu sa wannan. Akwai unpaid, akwai unpaid ko bai riga ya biya ba. Eh, declined shine misali da ku in ka tashi abu kun saba da wannan application din naku. Unpaid, payment status, limit to list, shi ma ya zama required. Shikenan, mun riga mun gama da wannan. To sai muna buƙatar sales items table, sales item tables. Mai renaming ɗin shi sales item ID, sai sales ID. Muna da sales ko? Right click, relationship, next, sales. Muna da invoice, shi ma da invoice za mu yi amfani. Next, mu sorting ɗin shi by invoice ID. Mu ce next, ce next, mu sa FK don mu gane, mu yi forcing ɗin integrity ɗin shi, mu finishing ɗin shi. So da haka sunan table ɗinmu sales items. Wannan kayayyakin da muka siya ne. Sai product ID, product name, shi next, shi next, shi ma restricting ɗin shi, shi zama required. Wannan ma ya zama mana required. Sai quantity ɗin da aka siya. Quantity za mu samu number kenan ko? Ina take? Number. Shi ma ya zama mana required. Sai mu sami unit price. Shi ma wannan ramin ya zama required. Sai subtotal. Shi ma ya zama calculated field na currency. Za mu yi amfani da quantity times minus na safa times mene unit price ko? Mu ce okay. Shi ma wannan table ɗin mun gama da shi. For next, sai mu stock management. Wannan shine the most important table da ake da shi a cikin inventory software. Stock management. Next, mu kulla wannan, mu zo mu ƙirƙiri table ɗin stock management. Wannan shine zai dinga lura da yanda kayayyaki ake sa kayayyaki da yanda kayayyakin suke fita. In an sai kaya kaza ya ƙaru, in an saida, in an yi supply ya ƙaru, in an saida ya ragu, makamantansu.
Za mu creating, mai renaming ɗin shi, movement ID za mu sa mai, sai mu sa product, shi ma lookup. Product name, mu ce next. Sorting ɗin shi by name, labeling ɗin shi, mu sa mai suna stock movement. TBL stock movement. Sunan table ɗin product ID FK. Shi ma ya zama required. Sai movement type. Movement type ɗin nan za mu yi shi lookup ne da za mu yi typing. So da haka za mu sa musu kaya a ciki kaman purchase, siya kayan siyan shi aka yi. In ya ga an ce kaya siya aka yi, ya cire. Siya aka yi, misali, ko an sai da kayan ne. Siyo su aka yi, an sai da su ne, an dawo da kayan ne, misali an dawo da kayan, ko kuma an mai da kayan, ko kuma an yi adjustment ne, adjustment ɗin kayan aka yi. Za mu ba shi suna movement type, mai limiting ɗin shi da wannan list ɗin, sannan ya zama required. Sai quantity ɗin da aka fitar ko aka siyar zai ba da number. Shi ma ya zama required. Sai reference number ya zama short text. Sai movement date. Shi ma ya zama required. Sai remark, shi mu sa mai long text. Sai expenses, table ɗin da yake na expenses ɗin da aka yi a kamfani. Mu sa expenses ID. Sai expenses date. Sai amount ɗin da aka kashe a kamfani, currency. Sai wani user ne ya shigar da information ɗin.
Full name na ma'aikaci. Shi next. User ID FK. Sai mu sa mai suna TBL expenses. Ya kamata mu ƙara da expenses type, mu sa wani irin expenses ne, tunda mun sa date. So ina son zan zo in ƙara shi a nan gurin. So da haka zan yi haka, sai in ce insert field, sorry, expenses muke nema ko? Delete field, not clicking. Rename na ce mai koko add field nake so in ce insert field, sai ya zama sunan da zan sa mai sai ya zama expenses type, domin ina son wani irin expenses ne. To a nan gurin zan mai da shi lookup wizard. So da haka zan shigo cikin nan da aka sa short text, sai in buɗe nan gurin, sai in ce mai in ne nan gurin adding da delete ne kawai nan gurin. Ba za mu iya ƙara shi a nan gurin ba, ba za mu iya modifying ɗin shi a nan gurin ba. Kun gane? Ba za mu iya modifying ɗin shi ba, kuma muna son ya zama making ɗin shi zama lookup wizard. Saboda haka yanzu a dole sai mun koma ina? Sai mun koma design view. So da haka za mu zo mu taɓa nan gurin dan ya ba mu dama mu koma design view, saboda shi wannan expenses type ɗin nan muna son mu mai da shi mene? Lookup wizard. Saboda haka za mu taɓa nan gurin, sai mu ce lookup wizard, sai mu typing, misali mu faɗa abubuwan da muke so, misali transport, misali kamar fuel, misali kamar rent, misali let's say a ce electricity, misali salary, misali housing. Abubuwa ne da ake tunanin ana iya samun expenses ɗin shi a cikin office. Duk sai ka sassaka, misali kamar printing, stationaries, printing, maintenance, da zai makamantansu. Mu ce next, ce limit to list, mu saving ɗin shi, mu dawo cikin design ɗinmu. So da haka yanzu idan mun yi haka, gashi ya ba mu dama mu iya buɗewa da sauransu. Ya ba mu dama mu iya buɗewa da sauransu. So da haka yanzu sai table ɗinmu na ƙarshe shine payment table. Payment ID, sai cell ID, Cell ID FK. Muna da cell table ko?
Invoice za mu saka, saboda ba za ka iya sa sunan customer ko kuma user ID ɗin ba. Invoice ne saboda shine unique a cikin gidan. Mu sorting ɗin shi by invoice ɗin, ko kuma a nan gurin mu koma nan gurin mu sorting ɗin shi by ID don ya dinga nuna mana last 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 wanda aka yi posting. Sai ka ce mai descending, saboda zai iya yiwa da zaran ka shigar da invoice ɗinka za ka koma can gurin ka yi. So da in ka ce maka sorting by wannan abu, za ka samu problem, amma ka ce ya sa maka last wanda aka saka a cikin shi zai gani, shikenan. Kun ga abun na zaɓa, cell ID ɗin na zaɓa ko? Sai na ce sa mana shi by descending, which is sales ID FK. Ce finish. Sunan table ɗinmu TBL payments. Okay, then say amount paid, currency, sai date ɗin da aka yi payment, sai payment method. Shi za mu yi lookup, mu zaɓa, mu ce muna da cash, muna da transfer, muna da POS, sai muna da check. Wannan su ne hanyar da ake ko a bada cash, ko a transfer, ko a biya ta POS, ko kuma a bada bisa required. Wannan gidan ma ya zama mana required, wannan ma ya zama mana required, wannan ma ya zama mana required. So da haka wannan shine table ɗinmu na ƙarshe da muke buƙata gurin yin inventory software ɗin. Shine table ɗinmu na ƙarshe. Wannan a ɗan ƙaramin software ɗin da za ka yi na siye da siyarwa, wannan yanzu ka yi inji. Ka yi inji na database, ka sa mai suna DC Enterprise. Injinka, database ɗinka na farko kenan. Na biyu, ka yi tebura ga su nan da yawa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kana da tebur guda 14. A nan gurin tebur guda 12 muke da shi. Ya aka yi zama 14? Wa zai tuna min dalili? Mun samu ƙarin state da local government. Wannan asali ba sa cikin abin nan ɗinmu, amma ya bayu akan mu yi wannan state da local government ɗin. To yanzu mun yi teburan mu kakaf da muke buƙata domin wannan. Saboda haka bari mu je mu sake ganin diagram ɗinmu. Mu shigo da duka teburan mu, mu gani shin connection ɗin sun yi, mun haɗa komai yadda ya kamata. Ina za mu shiga? Za mu shiga, bari mu kulla wannan. Sai ka shiga database tool, sai ka shiga relationship. Yanzu duk bari mu cire teburan nan kakaf ɗinsu, bari mu cire su. Hide table, mai hiding ɗinsu. Sai ka ce add tables. Za ka yanzu duka za mu shigo da shi. Duka teburan mu za mu highlighting, sai mu ce add tables. Gashi. Kaca-kaca ɗin fa kenan. Wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wannan. Ga su nan. Misali mu zo purchase. Kaga state. Ni ban ma san yadda zan shirya shi ba. Na? Kun ga babu tebur ɗin da bai haɗu da wani tebur ba. Babu. So haka yanzu gaba ɗaya teburan nan In ka ɗauko abu ɗaya daga cikin tebur, za ka iya cewa to kuma abin da aka gani a cikin nan gurin, a ɗauko shi a cikin can tebur, a ɗauko shi a cikin can tebur. To za ka yanzu za ka iya samun full record ɗinka ba tare da ka samu matsala ba. To a bada hannu. Yanzu mun gama mataki na farko. Matakin farko yanzu aka gama. Yanzu ɗan abin da muka sani tun daga ɗan basic zuwa intermediary na yin table a Access, insha Allah duk wanda yake bin wannan class ɗin, insha Allah ya san wani abu. Akwai a lot of abubuwan da bamu taɓa ba a table wanda sai mun zo yin advanced classes ɗin, dan akan wannan ɗin zamu yi duka komai da komai, har advanced ɗin akan shi zamu kai. Amma dai a matakin farko ɗalibai za su san wannan. Saboda haka zan yi mana sharing ɗin wannan document ɗin, ba shi Access file ɗin ba, zan mana sharing ɗin shi table yanda kowa daga cikin ku zai je ya bi ya sa record ɗin shi yayi daidai. Field name ɗin, saboda na ga wasu daga cikin ku suna rubutawa ne, wasu kuma ina ɗan yin sauri, saboda haka yana ɗan wuce waɗansu. Haka ne? Yawwa. To yanzu mun riga mun gama. The next abin da za ka yi bayan ka yi table, kar ka yi query. Mun nuna yadda ake yin table. The next abin da ka yi, sai ka zo ka yi form. Waɗannan teburan ka yi musu form ɗin da zai ba da su da kyau. Misali, in mun yi table ɗin misali kamar category, bari mu wannan mu saving ɗin shi. In mun yi table ɗin category, lalle muna buƙatar sai mun shigo cikin nan za mu buɗe, sannan mu ci gaba da sa kaya. To me zai hana ba mu yi form ba, wanda farko in mutum ya buɗe application ɗin ba zai nuna mai teburan nan ba, kawai zai rubuta mai misali kamar "Welcome to kaza kaza kaza" da sauransu. Farko amma fara yin table ɗin wannan users ɗin nan, a fara yin table ɗin users ɗin nan. Duk wanda baya cikin nan gurin ba zai iya samun access to wannan software ɗin ba. Kafin ka shigar da data ko ka yi supplying ko ka saka an sai kaya ko an sai da kaya, kana buƙatan authorization. Haka ne ko baka ba ne? Kana buƙatan authorization shine a tabbatar da cewa lallai kai ɗin nan kana da user, kana da password. In baka da user, baka da password, kar ya baka shiga. To ya za ka yi wannan abin? Sai ka fara yin form, sannan ka hana komai a cikin nan gurin kuma taɓa. Ka riga ka gama da tebur ɗinka. Yanzu daga nan gurin za ka fara yin waɗansu abubuwa ne wanda zai ba mutane sha'awa. Yanzu misali, mutum ne ka mai software, sai bayan ka gama mai access sai ka ba shi haka. In zai shigar da record, dole sai ya zo. In misali ina son shigar da sabon ma'aikaci, sai na yi clicking ɗin table ɗin users tukunan shigar da sabon ma'aikaci, sannan in shigar da shi a tsaye. Why not ba za a ɗan yi min wani ɗan form mai ɗan kyau ba wanda zan ga kawai "Click here to login"? Irin misali da an kira wannan DC Enterprise ɗin nan, ya fara buɗe maka kawai dashboard ɗinka da zai ce maka "Enter your name and password." Dala haka zai fi kyau ko ba zai kyau ba? To wannan shine form. Kar ku manta, abubuwa guda biyar ne ake yin su a Access. In mutum ya koyi abu guda biyar ɗin nan, zai zama gwani a Access. Table, ina fatan kowa daga cikin ku nan gurin, in Allah da zai iya yin abin da ya shafi table. Ba na shakka da duk wani ɗan surkullen da yake cikin table zai iya yi. Sai query. Karatunmu bi na baya mun koyar da yadda ake yin queries. Karatunmu na jiya da karatunmu na ranar Monday mun koyar da ake yin queries. To yanzu form zamu yi form, za mu kulle komai. Farko bari mu fara yin designing ɗin yanda muke son interface ɗin ya zama. Ina zuwa. Ok, wannan shine, in so samu ne ya zama shine login page ɗinmu. Haka za ka mi application ɗin. Application ɗin ya tashi, zai sa maka DC Computer Enterprise Inventory Management System, a sa wannan kwaɗan, a sa maka "Welcome back, please sign in to continue." Ka sa enter username, enter password, sai kai login. In kai login, wannan abin ya buɗe total product, kayan da ake da su a ƙarshe, ya gaya maka how many kaya ake da su yanzu a shirye. Sannan ya gaya maka total stock value, kayayyakin mu da suke cikin stock ɗin Nawa ne kuɗinsu yanzu haka, nawa ne value ɗinsu. Sai total sales today, kayan da aka saida yau, nawa ne ciniki aka yi yau. Sai total purchase today, kayayyakin da muka siya yau, kayayyakin nawa mun sai, laptop mun sai kaza da sauransu. Sai nan stock overview, sai nan top sales product, kayan da aka fi siyarwa a wannan watan. Za mu ga akwai drop down nan da zai nuna maka a wannan watan. Sannan kuma akwai stock da sauransu. Sannan ka gana akwai product, akwai category, akwai supply, akwai customer, akwai purchase, akwai sales, akwai stock movement, akwai expenses, akwai payment, akwai report, akwai users, akwai settings, akwai backup and store, sannan akwai logout. Abin da muke so kenan fa a ƙarshe fa ka yi da Access. Gaba ɗaya wannan face ɗin da komai shi muke son mu. Shine form. Shine form ɗinka. Shine form. Kaga wannan zai fi maka daɗin yin aiki da shi, ko ba haka bane? Ko kuma mu yi wannan form ɗin. Wannan shine form ɗin na login. Mu yi shi exactly yanda yake, sai kuma dashboard ɗin ya zama haka. A ba fa dashboard ɗin, wannan wani aikin da nake yi. Yawwa, gashi nan, ku gani exactly yanda yake, amma da ɗan canje-canje a jikin shi. So da haka wannan shine abin da muke sa rai insha Allahu a ƙarshe zamu. Kowanne ɗaya abin da yake nuna button, in ka clicking ɗin wannan zai kai ka ka yi ka sa product, nan ka shigar da sales, nan ka shigar da purchase, nan ka shigar da customer, nan ka shigar da supply, nan ka shigar da report. Nan za ka iya biyun ka ga duk transaction ɗin da ya faru, recent transaction ka gani. Shine ake cewa inventory software. Wannan shine abin da muke sa rai insha Allah daga gobe class ɗinmu na gobe za mu fara yin shi. Zai ɗauke mu a lot of time wurin shirya shin haka, amma kuma za mu koyi abubuwa da yawa. Ba lokaci ɗaya ba za mu yi ba, za mu koyi to ya ake yin kaza sai a yi kaza, ya ake yin kaza a yi kaza, a haka za a koyi a haka, a ƙarshe ne sai a haɗa duka ilimin guri ɗaya sai ya bada wannan. Ina fata an gane. Amma farko za mu fara gabatar da meye form, ya ake yin form, ya kake so kai form ka shigo da kaza da kaza da sauransu, me tools da kake buƙata ka yi in kana son ka kaza da sauransu. So haka karatu ne wanda yake buƙatar natsuwa da mai da hankali gurin gabatarwa. Amma a yau mun gabatar da ragowan teburan da muke da bukatan su dan bi wannan inventory software din, mun gama da shi. Sannan kuma mun tsallaka daga yin amfani da form design, mun koma yin amfani wurin creating din table design, mun koma yin amfani da kawai create table. Mun nuna waɗansu daga cikin abubuwan da mutum yake buƙata ya yi su insha Allah. Allah ya sa mu dace.